Farko za mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba da iko aka gansu. Na biyu kuma abin takaici ne da yake nuna cewa talakan arewacin Najeriya yana cikin matsala. Abin da yasa na faɗi haka shine shekara kusan 3 iyayen yaran nan sun yi ta maganganu cewa ana sace musu yara. Amma a wancan lokacin gaskiya ba su samu tagomashin da ya kamata ba. Har a wancan lokacin ba zan manta ba akwai waɗanda ake ganin ma cewa ƙarya ma suke yi, ko kuma a ce sakacinsu ne ko kuma wani abu makamancin haka. Amma kaga dole mu gode wa hukumomi tunda a wancan lokacin akwai waɗanda aka kakkama. Akwai wata ba zan mance ba sunanta Love Oga, an mata hukuncin shekara 10 an same ta da yara. Akwai almajirai da aka kama kotun Salma Ɗan Baffa, kotun ƙananan yara ta kama su kuma har sun tabbatar wa kotun cewa ana sawa ne suna satar yara, in sun shiga gida kamar za su yi bara su sato yara, kuma duk yaro ana ba su naira 1000. To babbar matsalar da ya kamata mu al'ummar arewacin Najeriya mu miƙe a kanta shine yaran nan da aka gano yanzu guda 9 ne. To kuma yaran da aka ma taskance su a wancan lokacin aka yi kalanda da hotunansu da sunayensu su 47 ne. Banda waɗanda ba su fito sun faɗi sunayensu ba, banda waɗanda aka sace wa yaran suka yi iya neman da za su yi suka bar wa Allah suka yi Allah isa. Kaga kenan magana ce da ya kamata a ce mun haɗa kai da mu da shugabanninmu da jagororinmu mu tunkari wannan matsalar, a je a gano yaran nan ina aka kai su. Tunda an kama waɗanda aka tabbatar cewa su suka saci yaran nan, to ya kamata a ƙara tafiya da su ina ragowar yara sama da kuma 50. Domin waɗannan 47 akwai hotuna da aka fitar suna nan a jiki. Kuma tun wancan shekarun mun yi ta labari muna bibiya cewa yaran da aka sace 47 ne waɗanda suka rigaya suka zo aka bayyana sunansu da hotunansu. To ina ragowar suke yanzu? Amma ɗaya in ba ku mance ba, kaga shi ai ba a kai shi Onitsha ba, shi a kansa ballin nasu ya tashi. Domin yana hanya ana cikin Adaidaita Sahu za a tafi da shi, sai Allah ya sa wani da ya san cewa yaron ya bata ana neman sa ya gan shi, kuma ikururuwa Allah ya sa aka kama su. Kuma alhamdulillah kaga a wannan karan 'yan sanda sun yi ƙoƙari domin sun yi bincike mai tsafta, kuma mu ma mun ba su haɗin kai. Domin lokacin da aka fara bibiyar labarin mun yi magana da 'yan sanda suka ce to mu ba su dama a dakata da yin labarin har sai sun je sun kamo waɗanda ake zargi, domin watakila ci gaba da labarin a wancan lokacin zai iya sawa wasu su ji su gudu. To kuma Allah ya taimaka aka je aka yi bincike mai tsafta. Allah ya saka shi kwamishinan 'yan sanda Ahmed Ilyasu da Alkhairi, domin gaskiya ya yi ƙoƙari. Haka ma gwamnatin jihar Kano tunda ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da bata ba su haɗin kai ba, watakila da ba a kai ga haka ba. Amma dai ƙoƙarin da suka yi din, abin da muke nema yanzu da gwamna da shi kwamishinan 'yan sanda da sauran masu faɗa a ji shine a fito fa a yi wa wannan abin rubdugu, mu ajiye duk wani bambanci na siyasa da bambancin wata aƙida tsakaninmu, mu zo mu tunkari wannan abin domin abu ne da ya shafa al'ummar jihar Kano, 'ya'yan Kano ne, mu yi wannan abin tsakani da Allah. Idan ba haka ba akwai fa waɗanda ba su dawo ba, waɗanda suke ba musamman adadinsu ba, kuma idan ba an haɗa kai ba ba za a samu nasara wajen cin musu ba.